Jawabin Muhammad Usman, ɗan takarancin shugaban ƙasa ƙasar Nijar. Assalamu alaikum ya ku 'yan Nijar maza da mata. Insha Allah ranar Ladi 21 ga watan Fabrairu 'yan ƙasar Nijar za su amshi kira mai muhimmanci ga rayuwar Nijar a tsawancin shekara 5. Ƙasar Nijar ba ta taɓa shiga mugun halin ƙaƙanikayi kamar wannan zamanin wanda yake turbar da rayuwarta. Lalle wahalar ta kai inda yawancin 'yan Nijar na kuka suna cewa jiki magayi, jiki magayi, don ba su da kwanciyar hankali, rayuwarsu ta taɓarɓarce, tattalin arzikinsu ya kasa bunƙasa. Misali, shekara 10 kenan Nijar ta kasance ta ƙarshe a lissafin tattalin arzikin duniya gaba ɗaya. Ya ku 'yan Nijar maza da mata, a yau ƙasarmu Nijar ta shiga mawuyacin hali, ta fuskanci matsaloli iri-iri. Raunin jagoranci ya yi sanadiyar asarar rayukan jama'a da dukiyarsu. Rishin bin dokoki da gaskiya ya sa 'yan Nijar na kuka da shari'a. Rishin magani wadatacce ya sa ƙarancin lafiyar jama'a. Rishin kula da tarbiyya ya sa makarantu sun gurɓace. Rishin ƙarfafa zumunci ya sa 'yan Nijar kansu ya rabu. Rishin adalci tsakanin 'yan ƙasa ya sa wariya da zalunci da babakere da satar dukiyar talaka da sai da ƙwaya. Ya ku 'yan Nijar maza da mata, a taƙaice Nijar ta shiga uku, tabbat Nijar ta shiga uku, kaico. Don haka idan za mu ƙwace ta daga mugun hannu, mu kuma hudda ta daga wannan ƙumcin, sai mu tashi mu zagine hannu da hannu, dubara da dubara, ƙarfi da ƙarfi. Ya ku 'yan Nijar maza da mata, gina Nijar sabuwa shine gurina, ni Muhammad Usman ɗan takara na shugaban ƙasar Nijar. Gurin nau shine na ambata cikin program kina na kamfani wanda ya ƙumshi shika-shikai guda bakwai: ruwa, tarbiya, ayyukan yi, makamashi, muhalli, gine-gine da adalci. Ya ku 'yan Nijar, 'yan uwana maza da mata, cika wannan gurin nau aiki ne jajir, ba zai tabbatar ba sai kun bani amincewarku da haɗin kanku. Saboda haka ina kiran ku, ku huto dafifi ranar Ladi 21 mai zuwa domin ku goya mini baya ku zaɓe ni. Ina muku sallama, Allah ya ɗaukaka tutar Nijar cikin mulkin demokrasiya.